Na zo in haƙurƙurtar da mai girma jagora na ƙasa Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wasu kalamai da na yi na tunziri da na yi wani zargi wanda da na je na duba na ga ba shi ba ne, ba haka yake nufi ba.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Mansur Bala daga ƙaramar hukumar Kumbotso Local Government.
Me yake tafe da kai?
Na zo in haƙurƙurtar da mai girma jagora na ƙasa Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wasu kalamai da na yi na tunziri da na yi wani zargi wanda da na je na duba na ga ba shi ba ne, ba haka yake nufi ba. Bisa la'akari da wasu gurɓatattun mutane da na ga suna yi wani abun nan abin da bai dace ba. Kuma ina so in yi amfani da wannan damar in haƙurƙurtar da mai girma shi ma zaɓaɓɓen ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Abdullahi Gali Basaf na cewa wannan maganar da na yi ya haƙuri, ya haƙuri akan abin da ya faru.
A kamar ai ana ganin kamar jagorancin gidan su suka baka dama wajen furta wannan kalamai.
Ni ba wanda ya bani dama, kuma ba wanda ya sa ni, kuma ba da yawunsa ba ne ba, ba da yawun magoya bayansa ba. Ni na yi magana ne kawai a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso, a matsayina kuma na ɗan jihar Kano State, bisa yadda na ga abubuwan suna kamawa, saboda na ga siyasar ce ta zo da wani sabon al'amari, abin da ban taɓa gani ba a tarihin siyasar jihar Kano.
To amma me yasa ka zargi gwamnan jihar Kano da kuma spika na jihar Kano a matsayin waɗanda suke kawo jan kafa ko tsaiko a wannan shari'a ta ƙaramar hukumar?
Abin da yasa na yi zargi, shi mai girma tsohon ɗan takarar ƙaramar hukumar Kumbotso, magana fa ake ta cewa an cire shi daga cikin ɗan takarar ƙaramar hukumar Kumbotso. To ni a gani na, a matsayina na masoyin mai girma gwamna, kuma a matsayina na masoyin jagora Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi wannan gayan in dai aka ce an tabbatar da shi a matsayin zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, ba wai iya mai girma jagora aka ce mutunci ba, kuma ba wai iya al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso aka ce mutunci ba, al'umma wannan yaƙi ne na duka al'ummar jihar Kano. Ya zama dole su fito su kare muradun mai girma jagora Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, domin takara ce aka ce ya yi haƙuri an janye, za a duba a bashi wani abu. Ya fito yake cewa shi bai yadda ba, shi bai yadda ba, shi bai yadda ba, ya ɗaukar ƙara. Ni kuma da wannan abin na la'akari nake tunanin ko yana tunanin ya samu wata madafu ne, saboda yana ganin kamar shine lamba na uku, yana ganin yana da wani kujera a majalisa mataki na uku. Dalilin da yasa kenan na zo na yi wannan magana.
To amma ina gamin ɗan Falgore da kuma a wannan ƙaramar hukumar Kumbotso?
Eh, ni abin da na zargi a lokacin, ina tunanin yaransa yana yi wa yaransa yaƙi ne, shine dalilin da yasa na faɗi wannan magana.
Yanzu dai gashi kana barranta kanka da waɗannan kalamai.
Eh.
Menene dalilin samar da zaman lafiya ko a'a a tsaftace siyasar gidan Basaf?
Ina so in samar da zaman lafiya kuma ina so in tsaftace siyasar, saboda ni na yi magana ba da yawun kowa ba, kuma wani bai taɓa turo ni ba, wani bai taɓa bani ko sisi in zo in yi magana a nan wajen ba. Kuɗi na nake sawa zo in faɗi ra'ayina, in faɗi kuma abin da nake ganin kamar gaskiya ne, amma shi ka san ɗan adam ajizi ne, ba wanda baya kuskure a rayuwa.
Yanzu a menene saƙon da kake so ka isar musamman ma tsakanin akan wannan shari'a da ake gudanarwa Abdullahi Basaf da kuma Ali Musa Hadoka?
Ina so in baya wa mai girma zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso ya yi haƙuri da shi da magoya bayansa da aminansa, ya yi haƙuri a bisa wannan kalaman da suka faɗa. Ban san za su tunzura haka ba, amma ina so in tabbatar wa da mai girma gwamna cewa wannan mutumin da ake ƙoƙarin a ba ɗan zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso ba ma ɗan namu ba ne ba, domin a harkar siyasa duk mutumin da ya ja mai girma jagora ya ja mu a harkar siyasa ya yi ridda. Dalilin da yasa kenan ni na fito ne wannan magana. Da haka mu yanzu ba ma ɗan namu ba ne, dole sai mun baranta kanmu da shi.
Har yau har gobe jar hula yake sawa yake yawo da ita, sannan kuma har yau har gobe ɗan jam'iyyar NNPP ne.
Kuma tsagin Kwankwasiyya yake.
Jam'iyyar NNPP ta kore shi, ba ɗan jam'iyya ba ne ba. Ni wannan abin na gani saboda ina ganin kamar wannan abin da ake faruwa kamar cin mutuncin mai girma jagora ne, kuma cin mutuncin al'ummar jihar Kano ne.
Yanzu yaya za a ci gaba da gudanar da siyasa musamman ma a ƙaramar hukumar Kumbotso?
Yanda za a yi a ci gaba da gudanar da siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso shine ni ba ni zan ba da wannan ba, saboda ni ba kowa ba ne a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ni kawai mutum ne karan kaina mai ra'ayin kaina
Ina magana a matsayin ku na matasa waɗanda ku kuke kallon nan ɓangaren, kuke kallon nan ɓangaren, sannan kuke bawa kowane ɓangare gudunmawa ta yadda za a ciyar da kowane tsagi gaba.
A matsayin mu na matasa na ƙaramar hukumar Kumbotso, a ƙaramar hukumar Kumbotso muna fatan a kawo mana sauyi a ƙaramar hukumar Kumbotso. Duba da in aka duba local government ɗin, duka local government ɗin cikin birni, a ɓangaren siyasa ƙaramar hukumar Kumbotso ita ce koma baya.
Yanzu gashi yau kayi zance sannan kuma kana janye zancen da kai.
Eh.
Menene abin faɗa ga 'yan siyasa musamman ma irin ka waɗanda suke irin wannan riga malam masallaci wajen?
Abin faɗa a 'yan siyasa irina shine irin wannan ya kamata duk mutane in za su yi magana, kafin su yi magana su dinga tsaya su dinga tauna ta.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe kawai ya ce Allah ya haƙurƙurtar da mai girma zaɓaɓɓen ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso.